Alaikum. Har yanzu dai kuna tare da ni, taku Yasmin Maiduguri. Yau za mu bayani akan samari masu sabon aure. To, samari masu sabon aure, gaskiya idan kuka yi aure kuna da ci da zuci ake cewa ko? To, saboda kuna yin aure ku burinku kawai dai ran da aka kai muku mace sai kun fasa ta ko ta halin ƙaƙa ne. To gaskiya shine za ku ga mata suna tsorata da ku, ba sa son su saki jikinsu sosai ku dinga cin su kuna samun abin da kuke so a tattare da su. To abin da ya kamata ku fara yi samari ma dai ko ma mutum ya kuma yi zai kuma ƙarawa, to tunda dai da ka yi auren da ne shekara 15 haka, yanzu kuma kun ga zamani ya ɗan canza haka. To abin da maza za ku fara yi idan aka kai muku mace gidanku, an raka ango ne, ƙawaye sun tafi, ƙawayen amarya, abokanan ango sun tafi, to za ka tada ita ku je ku yi alwala ku yi sallah. Idan kuka yi sallah kuka dawo, sannan ku zo abin da dai aka kawo na ɗan dai ciye-ciye dai haka dai ku cicci sosai da sosai. To sannan idan kuka ci sai ka ce mata, "Amarya, ya kamata ki tashi ki je ki kwanta tunda kin sha gajiya." To idan ta zo hawa gadon nan ta kwanta, sai ka dafa kanta kai mata addu'a. Idan kai mata addu'a sai ka ce, "To shikenan, maza yi kwanta yi baccinki." To ta san abin da zai faru ita ma a cikin daren, saboda ai 'yan matan yanzu ba kamar irin na da ba, idonsu a buɗe yake, sun san komai. Amma wasu matan duk da sun san komai ba a taɓa amfani da su ba, wasu kuma an taɓa amfani da su. To idan ka tashi ta ɗan kwanta baccin nan zai ɗan ɗauke ta jim ya kuma ɗaukar ta dai za ta ɗan yi mai nisa tun daga gajiya. To a wannan lokacin za ka zo ka ɗan rinƙa shafa ta, kana ɗan shafa ta a hankali, kana shafa ta, kana shafa ta. To tana jin wannan shafawar za ta farka. Dama abin yana ranta, tana tunanin a koda yaushe za ka iya taɓa ta. Tana farka sai ka ce, "Ci gaba da baccin ki, ni ba wani abin zan miki ba, na ga dai yau an sha gajiya, tausa zan miki." To ba za ta koma baccin nan ba saboda gabanta a lokacin faɗuwa zai dinga yi. To za ka ɗan rinƙa mata dai, kana ɗan mata tausa dai haka, kana mammatsa ta haka, kana yi a wannan tausan ne kana mata har Allah zai kai hannunka kan nononta, ka ɗan zara, ka ɗan rinƙa ɗan mammatsa shi haka a hankali. Tunda ka ga wata budurwar kan nono bai fito ba, a wannan murzawan ana yi kan nonon nan zai fito, gaskiya suna jin zafi. To an mammatsa shi dai za ka dinga yi, kana ɗan mammatsawa, kana matsawa, kana matsawa, sannan sai ka zo ka ɗan rinƙa ɗan kissing ɗinta dai, kana ɗan shashshafa ta, kana ɗan tsotsar bakinta dai, kana ɗan tsotsa dai, kana ɗan shashshafa ta dai haka. To a wannan lokacin sai ka ɗan samu ka ɗan zare zip ɗin rigarta, to za ta buɗe, sai ka cire rigar ka ɓalle breziyarta, sai ka taɓa mata zaninta, ka bar ta kawai iya haka, sai ka ɗan rinƙa ɗan tsotsan nonon.